Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta da like da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Harijar yarinya kashi na 5. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Au Zara, dan na miki zancen ki bar makaranta shine nan zaki zauna kina zunduma wannan ihun? Bata ji shigowar innan ba sai maganar da ta ji a kanta. Sauri tai ta share hawayenta tana, "Inna, wallahi ba wannan ba ne, kawai dai na tuno da Abba ne." I kin tuno da Abba ba tun da shi dama yake ɗaure miki gindin zuwa makaranta. Ai ni ban ce ki dai kar ki ilimi ba, kuma ban ce kar ki cika masa burinsa ba. Kawai dai Zara, idan kika duba me na ƙasa ici ballantana iba na sama. Me muka samu muka ci muka sha da buƙatunmu ballantana har mu kai kuɗin makaranta. Ai inna, na riga na bar maganar makaranta dama tun ɗazu. Kawai dai mutuwar Abba ce ta dawo min sabuwa. Na tuna Abba lokacin da yake faman shan wuya da lalurar da take tare da shi. Nake jin a zuciyata ina ma yanzu ne, da duk inda zan shiga in fita sai na nemo wa Abba magani. Shine abin da yake ɓata min rai, yake sawa nake jin mutuwar tasa tana daɗa dawo mini. Ita ma inna zuciyarta rauni ta yi, don tabbas tana son mijinta, sai dai son kuɗi da take da shi ya fi son mijin nata tasiri a zuciyarta. Don haka ta ce mata, "Zara, ki share hawayenki, shi Allahn da ya ba mu shi, shi ya ɗauke kayansa. Kawai ba kuka yake buƙata ba, addu'a yake buƙata daga gurinmu. Don haka mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ba shi rahama. Kuma ina fatan cewar zai samu rahama saboda mahaifinki mutum ne wanda ba shi da abokin faɗa kuma yana da gudun duniya. Don haka kawai mu yi masa addu'a, tasa ta ƙare, yanzu mu ne ababen tausayi." Haka ta dinga lallaɓa ta har ta samu nutsuwa, aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Bayan ta ga ta samu nutsuwa, komai farin cikinta ya dawo, ya sa ta ce, "To tashi ki je ki ci abinci, gashi can na gama." Bayan ta ci abincin ta ce, "To inna, dama na gaya miki da yamma zan koma gidan Hajiya. To kin ga yanzu ya kamata in koma, saboda dama sa ta ce in zo mu gaisa, kar ki ga cewar na kwana na hantse kuma ban zo na mun gaisa ba." "To shikenan ‘yar albarka, tashi maza maza ki shirya ki tafi. Wataƙila ma yanzu tana can tana jiran ki." Bayan ta yi shirinta ta fito a ƙofar gida ta ci karo da abin da ta ƙi jinin gani. Wucewa ta yi ko daɗa waiwayen gurin ba ta yi ba. Cikin sauri ya taso yana, "Zara, Zara, don Allah ki tsaya. Haba Zara, don Allah don Annabi ki tsaya." Ko kula shi ba ta yi ba, ta ci gaba da tafiyarta. Sauri ije ya sha gabanta ina, "Haba Zara, wannan wulaƙancin da kike mini ya isa haka. Haba, kin san tun soyayyar ƙuruciya nake son ki. Ya za ki ringa min wulaƙanci yanzu sai in zo ƙofar gidanku sau masakin kwando baki fito ba. In ta jiran ki amma kina min wulaƙanci. Ya kike so in saka rayuwata ne, Zara?" Wani mugun kallo ta yi masa wanda ya daki zuciyarsa. Ta ce, "Au, kai yanzu kana tunanin cewar soyayyarka har yanzu tana nan a cikin zuciyata? To da ɗin ma soyayya ce ta ƙuruciya. Yanzu kuwa wannan zuciyar tawa da kake gani babu kai a cikinta. Mutum ɗaya nake so kuma insha Allahu sai na same shi. Don haka kaga ka kama gabanka tun kafin in zo in yanka maka rashin mutunci." Maraice fuska iya ce, "Haba Zara, ya za ki min haka? Kin san fa a yanzu maganar da ake ciki, kuɗin aurena ina gidanku. Sai me don kuɗin aurenka ina gidanmu? A yanzu idan na ce ba na son ka, wallahi babu wanda zai aura min kai. Don haka ka ɗibi tsummokaran ƙafofinka ka matsa daga gabana, ka bani guri in wuce don ina da abin da zan yi." Duk wulaƙancin da take masa shi gaba ɗaya baya damunsa. Shi dai kawai ta amsa masa cewa za ta aure shi. "Haba Zara, ki tuna irin ƙaunar da nake miki mana. Da bakinki kika amsa min cewar in kai kuɗin aurena gidanku. Amma yanzu na kai kuɗin aurena gidanku, amma yanzu kike min wulaƙanci. Haba Zara. Kaga, Ka ga mai kuɗi, don Allah ba ni hanya, ba ni da lokacin ka yanzu. Yanzu Zara, ɗan zuwa wannan aikin da kike yi, kin fara ganin masu kuɗi sun fara hure miki kunne, shine yanzu zaki min wulaƙanci. Duk hidimar da na yi a kanki, wace hidima ka yi? Idan ma gori za ka yi mini, yanzu ina da abin da zan iya biyan ka ninkin ba ninkin ɗin abin da ka yi mini a baya. Don haka don Allah matsa ka bani hanya in wuce. Haka ta mangaje shi ta huce tana ‘yan ƙananun maganganu. Abin ya ƙona masa rai, don ma yana masifar santa ne shine isa yake bibiyarta. A cikin zuciyarsa ya ce, yanzu don yarinyar nan ta ga ina mugun santa shine isa take min wannan wulaƙancin. To wallahi duk rashin mutuncinta, duk abin da za ta yi mini ba zan janye daga magana aurena ba. Don yanzu ma so nake nan da sati yana cika in haɗa kayan sa rana in kai gidansu. Don gara kawai a yi maza-maza a yi bikin nan a yi a wuce gun. In ba haka ba wallahi 'yan birnin nan sai sun gama hure mata kunne. 'Ya'yan masu kuɗin nan su hure mata kunne kuma su zo su ba aurenta suka yi ba. Haka ya tafi yana ta maganganunsa. Haba mai kuɗi, wane irin tunani kake yi haka ne saura ƙiris ka mangaje ni? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ƙwaƙwalwar nan ta ce gaba ɗaya yarinyar nan ta tajina mini ita. Kamar ya yarinya ta tajina maka ƙwaƙwalwa? Wacce yarinya ce wannan da za ta tajina maka ƙwaƙwalwa? Zara mana. Kai, na gaya maka wannan yarinyar wallahi haukanka kawai kake yi a kanta. Da ɗin ma da take ce tana son ka, don bata san mecece soyayya ba. Amma yanzu da ta san soyayya, kai kanka ka san ba za ta ce tana son ka ba. Barin ma yanzu da take zuwa gidan 'ya'yan masu kuɗi, tana ganin 'ya'yan masu kuɗi, tana harka a inda baka harka, don haka dole ta ringa wulaƙanta ka. To ai kuwa dai wallahi tallahi ba zan fasa aurenta ba. Haba mai kuɗi, ba tun yau nake baka shawara akan yarinyar nan ba, ka ƙyale ta. Ga mata nan kala-kala a unguwan nan, duk macen da kake so wallahi za ka samu, har wacce ta fi ta ma. Amma ka nace ka dage akan wannan yarinyar. To ai shikenan, kana jin dai yanda ake aure, a aura wa mace mijin da ba ta so, ta bi dare ta silalo da wuƙa ta kashe shi. In ta kashe ka ta kashe banza, ƙarƙari ai ta shari'a, daga bisani kuma a sake ta. Shikenan kai kana can, ita tana nan duniya tana rayuwarta. To don haka ni dai shawarar da zan baka, ka fita daga sabgar yarinyar nan. Don Allah, don Allah, don Annabi kaga, idan zaka bani wata shawarar akan yanda zan yi in mallaki wannan yarinyar, ka bani. Idan ba za ka bani ba, idan irin waɗannan maganganun za ka yi mini, ni ba na so, kaga tafiyata. Mai kuɗi, ba za ka gane duk abin da ake hasaso maka akan auren macen da ba ta son ka ba. Amma tun da ka dage, shikenan, Allah i ba da sa'a. Ai Sabo, da duk abin da ka faɗa kenan tun farko, da duk bata ja ma wannan ƙananun maganganun ba. Tunda ka ce dai Allah i ba da sa'a, to Allah i ba da sa'a. Idan ta je zuci shikenan, idan ma bata je zuci ba dai, duk me dai kake yi dai, in Allah ya yarda sai na auri wannan yarinyar Zara. Dan baka san irin ƙaunar da nake mata a cikin zuciyata ba ne. To ai shikenan, ka je ka ci gaba da ƙaunarta. Allah ya ba da sa'a. Ni ka ga tafiyata. Ɗan tsaya mana, ina za ka je ne? Wallahi bakin titin nan zan ɗan ƙarasa. To ɗan rage mana hanya, ni ma zan je bakin titin. Ya hau mashin ɗin suka fita suka nufi bakin titi. Daidai lokacin da Zara ta buɗe gaban mota ta shiga, daidai lokacin da idon mai kuɗi ya kai kanta, take ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. In dai za a ringa zuwa ku ana ɗaukar Zara a irin wannan lintsin-lintsin ɗin motocin, tabbas ku babu abin da za ta yi da shi. Dole i zage ya jajige a kan mallakar Zara, don wallahi ba zai so wani namiji can ya je ya mallake ta ba, bayan shi ya gama shan wahala da ita. Tun tana ‘yar ƙaramarta, tun bata fi shekara 9 zuwa 10 ba, yake dakon santa, kuma tun kafin mahaifinta ya mutu ya masa alƙawarin zai ba shi ita. Amma yanzu da ka fara girmanta har ta fara bijirewa umarnin mahaifinta, to wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kuma ita ma ta nuna tana son sa, amma daga baya ta fara samun waɗanda suka fi shi, Shine yanzu za ta ringa masa wulaƙanci. To ai shi kenan. Shi ya san abin da zai yi. Haka yake ta zancen a cikin zuciyarsa har motar ta ja ta ɓace wa ganinsa. Tun a cikin motar yake shafa ta yana taɓa kan na shanunta wanda suka fito suka yi tsibiri-tsibiri da su. Gaba ɗaya sun cika gaban rigar tata. Don daman tana shiga ta cire kayan da suke jikinta ta fitar da ta bar ainihin wanda ta sako a ciki. Haka yake shafa ta yana lumshe ido. Kula ta ce, "Kaga, ka kula da tuƙi, kar ka je ka zubar da mu akan titi." Ice, "Ai in dai ina tare da ke to bana iya control ɗin kaina. Ki bar ni kawai in taɓa abubuwana." Haka ta ƙyale shi ya ci gaba da hannu ɗaya yana tuƙi, ɗaya kuma yana shafa ta. Da haka suka karya kan suka shiga cikin wani katafaren hotel wanda dama shine wajen shaƙatawarsa, wajen hutawarsa, don zai iya wata a cikin hotel ɗin nan ba tare da ya je gida ya je ya ga iyalinsa ba. Suna shiga kuwa ta bayan ta fito ya rungumo ta yana kai mata kiss, a haka suka ƙarasa ɗakin da yake ciki. Suna shiga ya fara shafa ta yana mulmula ta, ita ma tana shafa shi. Ta kai hannunta kan silindiyana ɗinsa tana lailayawa tana mulmulawa. Numfashi yake saukewa wanda yake ƙara mata ƙaimi wajen yin abin da take yi. Hannunsa ya sa kan na shanunta yana ta mulmulawa yana shafawa. Don a duniya waɗannan abubuwan suna matuƙar burge shi. Ga laushi, ga santsi, ga daɗin taɓawa da daɗin tsotsa. Haka ya ringa tsotsar su yana shan su kamar wani ɗan jaririn da ya fi sati bai sha maman mahaifiyarsa ba. Haka ta sa hannunta tana shafawa tana kai hannunta kan twist ɗinsa. Daga bisani ta kai bakinta cikin silindiyana ɗinsa tana tsotsa a hankali tana lailayawa. Tana kamo twist ɗin tana mulmula su, wani numfashi yake saukewa yana daɗa danna ta, yana daɗa wani gurnani, yana fidda wani irin ruwa mai yauƙi. Haka ya ringa yi mata alƙawarurruka kala-kala. Ita kuwa in banda ƙaimi babu abin da take ƙarawa wajen jiyar da shi daɗi. Daɗi kuwa yana kai masa har ƙololuwar ƙurewar maganaɗisin daɗinsa. Hannunsa ya kai kan ɗan bashinananta wanda yake ta shining yake maiƙo, wanda ya matsu ya ji shi ana taɓa shi ana tattaɓa mata shi. Haka ya saka hannun yana lailayawa kan ɗan bashinanan nata yana mulmulawa yana lailayawa. Wani numfashi take saukewa wanda ya ƙara masa jin daɗin abin da take yi. Gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu, babu wani abu da yake tashi in banda gurnani da fitar hayyaci. Gaba ɗaya sun fice daga cikin hayyacinsu. Gaba ɗaya jinsu suke a cikin wata duniyar da ba wannan ba. Jinsu suke suna yawo a cikin sararin samaniya. Faɗi yake, "Baby, kar ki bar ni, don Allah kar ki ƙyale ni. In kika bar ni wallahi zan iya shiga wani hali." Alƙawarurruka dai da sumbatu babu irin wanda baya yi mata. Gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa, ita ma haka. Ita ma alƙawarurrukan take masa wanda ta san a karan kanta ba za ta iya cika su ba. Bayan komai ya wakana ya matsa can gefe yana fidda wani numfashi, ita ma tana fitarwa. Cikin zuciyarsa yake rayawa in ba a gunta ba a ina zai samu wannan garaɓasa haka, don ko matarsa ta gida ba ta iya gamsar da shi kamar yadda yake samu a wajen Zara. Don yanzu haka rabonsa da ita ya fi kusan sati 2 zuwa 3 ba tare da ya je inda take ba. Yau ma kamar ko da yaushe haka suka kwana suna abu ɗaya. Gaba ɗaya sun shiga cikin duniyar nishaɗi. Kowa yana ƙoƙari wajen faranta wa kowa rai. A haka har wajen ƙarfe 7:30 ta yi ta shirya ta tafi gidan Hajiya. Tana zuwa gidan Hajiya nan ma ta kuma cin karo da Hajiya tana ƙoƙarin fita. Ta ce, "Yauwa Zara, dama ke nake jira ki dawo, ki zo kai. Kin ga zan ɗan fita gidan biki, don Allah ki kula da gidan nan har sai lokacin da na dawo. Sannan sai ki tafi gida. Kin ji ko?" Ta ce, "To Hajiya." Haka ta cikin ƙasa da murya da ƙar da kai sai ka ce wata munafuka. Sai ka ce kai ka ce irin ta Allahn nan. Ta ce, "To shikenan, sai kin dawo Hajiya." Ta ce, "To shikenan, sai na dawo." Bayan ta ƙarasa falon ta cire kayanta ta fara ƙoƙarin shirye-shiryen gyaran gida. Don gaba ɗaya 'yan aikin su ma gaba ɗaya sun tafi gida.
Sun samu hutu. Hajiya ta ɗan ba su wasu hutu, ta ce su je su ga gida su dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta da like.